An sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Littafin 'Yar Ƙarya, yanzu za mu ɗora. Kashi na 8. Sunana Safna, shekaru na 18. Kai ya girgiza tare da cewa, "Ok, to shikenan. Ki koma, zan faɗa mashi ko me kenan zaki ji ni." Yana faɗin haka ya juya ya shiga motar, ita ma wucewa ta yi abinta. Alhaji, mun yi magana da ita, sunanta Safna, sai dai shekarunta 18. Kash! Alhaji ya ce tare da riƙe kanshi. Malam Shamsu ya ce, "Alhaji, da matsala ne? Babba ma kuwa." Shamsu, wannan ta yi girma, 'yar shekara 15 aka ce ko ƙasa da haka. Amma wannan ta yi girma, kaga kam da matsala. Gaskiya ne Alhaji, amma abin da za a yi, mu dinga giftowa lokaci zuwa lokaci don suna zuwa da dama har ka ga wadda ta yi maka. Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke tare da cewa, shikenan, babu matsala. Suka ja mota suka yi gaba. Haka da suka yi sam Safna bata yi mamaki ba, dan maza da dama idan suka tsaya wajen suna tambayar sunanta. Yau ta kama ranar Monday, ranar da Habib Usman Matawalle zai bi jirgin ƙarfe 9 na safe zuwa garin Katsina domin gabatar da aurensa da Ashfat kamar yadda kakarta ta nema. Ƙarfe 7 daidai yana gidan su Ashfat, ta nemi ya zo su yi bankwana kafin ya wuce. Bai yi mata musu ba ya je. Yau a gadin suka tsaya suna hira tare da tattauna abubuwan da ya shafi rayuwarsu. Suna cikin hiran ya duba agogon hannunsa, da sauri ya miƙe tare da cewa, "What? Time na sauri, ya kamata na wuce. Ana neman 8 p.m. Kin ga flight ɗin mu 9 a.m. Sorry, ana neman 8 a.m. Tana 8 a.m. tana neman yi, kuma flight ɗin mu 9 a.m. zai tashi. Ya kamata na je gida domin ko sallama ban yi da su mom ba." Fuska ta ɗan taɓe irin na wasan nan tana faɗin, "Kai Habibina, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Tabbas zan yi kewarka." Murmushi ya yi tare da lakace hancinta yana sake faɗin abin da ta faɗa. "Allah idan ka tafi zan yi kewarka. See your mouth. To ko na zauna kada na tafi." Ƙoƙarin komawa yake ya zauna, da sauri ta yi hugging ɗin shi ta baya. "No, ba haka nake nufi ba. Idan na ce ka zauna, ai na yi wa kaina. Abin da kawai nake so da kai shine idan ka je Katsina ka zama makaho, dan ba na son 'yan matan Katsina su amshe min kai." Tunda ta rungume shi ya lumshe idanunsa ya kasa buɗewa saboda saƙon da take aika mashi. Domin kuwa duk ilahirin bobs ɗinta tamkar tana goga mashi, haka ya saka jikinsa ta bayan shi, jikinsa duk ya yi wani laƙwas. Hannu ya sa a hankali ya zagayo da ita gabansa. Idanunsa har a wannan lokacin a lumshe suke. Bakin shi ya kai daidai saitin kunnenta. "Ok, mu je ki taka mini. Ok, mu je, kada ka yi missing flight." Daga haka bai su ƙara cewa komai ba, suka juya suka kama hanya. Har jikin motar shi ta raka shi kafin ya shiga suka sake bankwana ya ja motar ya tafi. Yana karyo kwana da motar shi, Safna na tafiya, haka ya bashi damar tsayawa daidai gabanta. Gilas ɗin motar ya zuge tare da faɗin, "Malama Safna Aliyu Giɗaɗo, barka da rana." Kai ta ɗago tana kallon sa. Sai a lokacin ta tuna ashe fa ta gansu tare da Ashfat 'yar gidan Alhaji Aliyu Giɗaɗo. Tabbas ta san wannan maganar da biyu ya yi ta. Fuska ta taɓe domin ta tabbatar shi ɗin saurayin Ashfat ne, don haka yanzu babu wata ƙarya da za ta sake mashi. "Ka kira ni da Safna Ya'u Makaho ɗina. Ina ce yanzu ba sauran wata ƙarya da zan yi maka, domin kuwa ka ji komai. Inda na gode wa Allah daman babu abin da ya haɗa mu." Murmushin takaici ya yi tare da taɓe baki ya ce, "Au, da gaske? Bayan kin gama banzatar da kanki da wannan ƙaryar taki har kika iya ba da soyayya ga wadda bai dace da ke ba, wanda Allah ke fushi da shi, gaskiya wannan rayuwar taki kin ji kunya. Na gode wa Allah da ya sa ban faɗa son ki ba, balle mu yi aure ta kai mun haihu yaran mu su gano ko wace ce uwarsu, daga baya su zo suna kuka da ni. A dai ji tsoron Allah." Idanuwan Safna Tuni sun ciko da hawaye tamkar za ta ɗaura hannu a ka. Muryarta na rawa ta ce, "Ni ba ballagaza ba ce ba kamar yadda ka faɗa. Bana so ka shaida. Allah kaɗai nake so ya zama shaidata. Ƙarya kuma da kaga ina yi wannan daban take, amma ni ba irin macen da kake tunani ba ce." Maganar banza kenan. Na saba jin irin wannan maganar taki a bakin mata da yawa. Don haka ki sake rayuwa tun kafin nadama ta zo maki. Sannan kuma a san irin mazan da ake bi kafin a samu ɗan gaba da fatiha. Yana kaiwa ƙarshen maganar shi ya fizgi motar shi yayi gaba. Hawaye suka ci gaba da sauka a fuskar ta na takaici. Domin kuwa tabbas Habib Usman Matawalle ya faɗa mata maganar da babu wanda ya taɓa faɗa mata. Yana isa gida babu wani ɓata lokaci ya ɗauki jakarsa. Sannan ya yi sallama da iyayensa ya wuce. Tabbas sun ji daɗin da ya amince cikin ƙanƙanin lokaci. Kai tsaye airport ya nufa domin time na tafiya. A can ya samu abokinsa Ruma, shi kawai yake jira. Zuwan shi ke da wuya suka shiga cikin jirgi. Babu ɓata lokaci ya tashi zuwa Katsina ta Dikko ɗakin kara. Da ƙyar Safna ta iya komawa gida. Tana zuwa ɗakin da suke kwana ta nufa kuka ta saka. Ita kanta bata san na meye ba, na baƙin cikin Habib ya faɗa mata magana ko baƙin cikin ya ce ba zai iya aurenta ba. Bayanta ta ji an dafa ya sa ta yi saurin ɗagowa tana mai sauke ajiyar zuciya. Murya can ƙasa ta ce, "Salma, tabbas yau an faɗa min maganar da ba kowane mutum ne ya taɓa faɗa min ita ba. Na kasa samun kalmar da zan wanke kaina, amma me yasa bai yi bincike ba yake ɗauka ta 'yar iska? Saboda ya san mutuncin kansa kuma ya san darajar kansa. Duk namiji na gari kallon ku zai yi a haka. Babu namijin kirki da zai dinga ƙoƙari yana biye maku, sai dai idan ya kasance shi ma irin ku ne. Ni dai na san sai irin wannan ranar ta zo maki, domin kuwa ke ba kowa ba ce. Kin ɗauki rigar arziki kin saka wa kanki, ubanki ba kowa ba, yana fama da waya mai roba a jiki. Ke duba ki ga wayar da kike riƙewa a hannunki. Ashfat na taɓa ganin ta, ki duba ki ga gidan da muke zaune, amma ke ko a jikinki, kin biye wa wadda ko yanzu aka kore su garin Abuja suna da inda za su zauna, amma babu komai, ki yi duk abin da kika ga dama, duniya ce. Akwai ranar da za ki kukan insha Allahu." Baki Safna ta saki tana kallon Kulu, cike da mamakin irin maganar da take faɗa mata. Tabbas ta san wata maganar gaskiya ce. Salmat hannunta ta sauke akan kafaɗar Safna, ta samu waje ta zauna da kyau tana fuskantar Kulu. Murmushin takaici ta yi tare da cewa, tabbas ban taɓa ganin yarinya mara kunya mai yi wa yayarta fitsara sama da ke ba Kulu. Wai shin ko dai baƙin ciki kike mata dan Allah ya bata samari duk yaran masu kuɗi? Ke da Allah malama, ba da ke nake magana ba. Ina magana da yayata ba ke ba. Daman komai Anti Safna ta yi ai ke ce duk kika saka ta a hanya. Idan ba haka ba ina Anti Safina, ina wannan halin, ai sai dai ku. Amma wallahi ki sani duk abin da Anti Safina ta je ta ɗauko mana, ki sani ke ce sila, kuma Allah ba zai taɓa barin ki ba. Kut Safna, kina jin ta wai ni ce sila ko mi? Jiki ji min yarinya. Ai kam wallahi zan nuna miki ko wace ce Salmat. Yunƙurin tashi ta yi, Safna ta riƙo mata hannu tare da share hawayen fuskarta cike da murya can ƙasa ta ce, "Bar ta Salamatu ta faɗi ko ma meye, abin da Habib Usman Matawalle ya faɗa min ya fi wannan ciwo. Domin kuwa shi zargina yake, ita kuwa kullum nuna min take hanyar da na ɗauko ba mai kyau bace ba. Na yi imani da Allah ba Habib Usman Matawalle kaɗai ba ne ke min wannan kallon. Don haka zan amince wa Oga F in dai da gaske yake, ya fito kawai na aure sa na huta. Ai kam in dai kika yi haka da kin huta kuma kin guje wa faɗawa tarkon wasu miyagun mutanen. Ke Kulu wallahi ki fita a idona kafin na ci ubanki. Ko an gaya maki ni sa'ar ki ce?" Dariya Kulu ta yi tare da juyawa ta ce, "A'a Hajiya Salamatu, mai da wuƙar, ai ni ba 'yar tasha bace ba kuma bana tare da bakin iyaye." Tana faɗin haka ta juya da sauri ta bar ɗakin. Wani irin haushi ne da baƙin ciki ya Turnuƙe zuciyar Salmat wadda ta ƙudiri aniyar sai ta yi maganin Kulu. Ƙarfe 9:45 flight ɗin su Habib ya tashi ya dira a cikin Katsina. Abin da ya bashi mamaki bai wuce ganin waɗanda suka zo tararsu ba da motoci na alfarma, yana ganin su ya san wannan aikin Ashfat ne. Murmushi kawai yayi irin na ƙasaita suka nufi inda motocin suke kai tsaye hotel ɗin da aka kama masu suka nufa mai suna Hafnor ta wani ɗan Kano ce. Sai da suka yi wanka suka huta aka yi musu odan abinci suka ci suka ƙoshi kafin suka fito. Yau har ana neman sati ɗaya Alhaji bai samu irin yarinyar da boka ya bashi ba, ya bashi umarnin ya nema. Abin duk duniya duk ya bi ya ishe shi. Ganin halin da yake ciki ya sa Shamsu ya ce, Allah taimaki Alhaji, Allah ya baka nasara, na samu mafita. Wani abokina da ke Dutse mun yi magana da shi, duk wata kan tsiya ya santa, ya ce min in dai wannan ne abu mai sauƙi ne. Ya bani numban wanda za ta kawo mana yarinya har nan inda muke. Kai Shamsu, baka dai faɗa mashi ni ke so ba dai ko? Murmushi ya gyara zama tare da cewa, haba Alhaji, ai ko giyar wake na sha ba zan yarda sunanka ya fito daga bakina ba. Kawai dai na ce masa wani ubangidana ne ke so ya ce babu matsala. Yanzu amincewarka kawai nake jira na kira ta. Shamsu, ai wannan ba abun ɓata lokaci ba ne ba. Kawai kira ta mu ji yadda za a yi. Ko nawa take so zan ba ta in dai buƙata za ta biya. Babu ɓata lokaci ya danna namban ta suka yi duk maganar da za su yi, sannan ta faɗa mashi abin da take buƙata ya amince mata saboda ya san wannan ba damuwar Alhaji ba ce. Tun ranar da abu ya faru tsakaninta da Kulu ba su sake magana ba sai yau ta kalle ta yi dariya tare da murmushin mugunta. Gidan babu kowa, duk sun fita bara, hatta Safna da babanta sun fita, sai Ammi kawai, ita ma iyayen Salmat ɗin duk sun fita da sauran mutanen da ke gidan. Ammi kam tun abin da ya faru ba wani fita take sosai ba, ko ta fita ba ta wuce Dutse take dawowa gida. Ammi na ɗaki, Kulu na duƙe tana tsantsame kayansu. Salmat ta zo da sauri ta duƙa a hankali, murya can ƙasa kada mutane su ji, ta ce, Kulu, akwai matsala fa. Yanzun nan aka kira ni aka ce an kama Safna da babanku tare da 'yan gidan duka. Kai ta ɗago za ta ƙwalla ihu, da sauri ta toshe mata baki tana faɗin, ke tona min asiri zaki? Idan kika yi ihu aminku ta ji ai hankalinta tashi zai yi. Kin san me zai faru yanzu? Kai ta girgiza tana hawaye. Ajiyar zuciya Salma ta sauke ta ce, abin da zai faru yanzu ki ɗauko hijabin ki mu je, akwai wadda na sani da mun je yayi magana za a sike su babu ɓata lokaci. Kin tabbatar mun taɓa irin wannan wasan da ke? Kai ta girgiza cikin sauri murya ta ce, a'a, to amma bari na je na faɗa Ammi ko? Hannu ta riƙo ta ce, kina hauka ne? Ai hankalinta zai tashi. Kin manta ba su wani jima da fitowa ba? Haka ne, to amma bari na je na faɗa mata zan je sayan omo saboda kada ta kira ni ta ji shiru. Ai har mun dawo kafin ta ankare ban dawo ba ko? Eh, ki yi sauri to. Ai kam haka ta faru, Kulu ta je ta yi ƙarya don kawai ta samu ta je ta fito da ahalinta. Babu ɓata lokaci Salma ta ja ta suka tafi. Abin da zai baka mamaki, ta baya ta ja ta suka dinga tafiya don kada su bi ta cikin jama'a asirinta ya tono. Sai da suka tafiya mai nisa kafin wasu motoci guda biyu suka tsaya, da sauri ta isa wajensu. Daman duk ta faɗa musu yanda ta tsara, shi yasa babu ɓata lokaci tana isa wajensu kowanne ya fito a motar da yake ciki. Gaba ɗaga baki Kulu ta yi tamkar za ta yi masu kuka, sai suka ce ai duk an kai su wajen daban-daban ne. Ce masu ta yanzu ya za a yi mu ga 'yan uwan namu? Dariya Shamsu ya ce, to Salmat ma fita ɗaya ce, ke ki tafi da Ashiru ya kai ki wajen naki 'yan uwan, ita kuma ta zo na kai ta, ai ƙanwar mu ce ko? Fuska Kulu ta ɓata ta ce, a'a, sai dai mu tafi mu da ita kawai, ban san ka ba, ba zan bi ka ba ni dai a'a. Kafaɗarta Salma ta dafa cikin sanyin murya haɗi da lallaɓa ta ce, kin ga Kulu, Ba mu da lokaci, wannan kawai ce mafitar mu. Mu samu mu je a fitar da su tun kafin Aminku ta san halin da ake ciki. Idan na ce na bi ku, to ni nawa 'yan uwan fa? Ki yi haƙuri kawai ki bi shi. Kulu za ta sake buɗe baki ta yi magana, Salma ta kama hannunta da sauri tare da tura ta cikin motar. Shi kuma da sauri ya shiga motar ya ja. Kulu bata san me yasa ba ta sake masa magana, yana jan motar ita kuma ta shiga ta Ashiru suka ƙara gaba. Kai tsaye Shamsu babu inda ya wuce da Kulu sai guest house ɗin Alhaji da ke Maitama. Abin da zai baku mamaki, tun da Kulu ta shiga motar take bacci, abin gwanin ban mamaki har suka shiga gate ɗin gidan. Sai da ya samu waje ya parking mai kyau kafin ya fito da sauri ya nufi main falo na gidan. Yana shiga kuwa ya samu Alhaji zaune, shi kawai yake jira. Sai da ya yi sallama kafin ya ce, "Allah ya taimaki Alhaji, ga ta nan an zo da ita." "Yauwa Shamsu, ka fesa mata abin da na baka? Ko dan bana so ta farka har sai na gama abin da nake." "An gama Alhaji, ai tun da muka taho barci take har yanzu." Da sauri Alhaji ya miƙe cike da jin daɗi ya ce, "Yauwa, mu je, kai sauri ka shigo da ita, bana so a ɓata lokaci." Da sauri Shamsu ya fita ya bi umarnin ogan nasa, ya ɗauko ta cak a hannu ya shigo da ita, har a lokacin bata san inda kanta yake ba. Kai tsaye Habib da abokinsa Ruma gidan Hajiya Gwaggo suka nufa, inda can ma suka iske an haɗa masu 19 ta arziki. Kallo ɗaya Hajiya Gwaggo ta yi wa Habib Usman Matawalle ta yadda tabbas shi ɗin mutumin kirki ne, dan san fuskar shi bata nuna mata irin ƙadangarun yaran nan kangararru ba masu kuɗi. Habib ba su wani ci abincin kirki ba, suka ce sun ƙoshi saboda sun ci abinci a hotel ɗin da suka sauka. Bayan sun huta Hajiya Gwaggo ta zo ta same su cikin girma ta ce, "To Habib, na ji daɗin ganinka, kuma da alama jikata ba ta yi zaɓen tumun dare ba. Daga dukkan alamu nagartarka ta nuna min kai mutumin kirki ne. Duk da mahaifinka shi ma mutumin kirki ne. Duk lokacin da ya zo garin nan sai ya zo ya gaishe ni. Abin da nake so da kai, akwai wani ƙanina yana Safana da zama, to ka je ka gaishe shi, daga can shi zai faɗa maku ko yaushe za a saka lokacin bikin naku." Ajiyar zuciya Habib ya sauke haɗi da cewa, "To Hajiya, ai wannan duk mai sauƙi ne, domin kuwa daman dole za mu shiga Safana tunda an ce garin ya yi sauƙi yanzu. Wannan abokin nawa ɗan can ne, baban shi haifaffen can ne, to zan raka shi ya gaida danginsa." "Kai masha Allah. Kai ɗan gidan waye a can?" Kai Ruma ya sosa can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ni ɗan Alhaji Adamu Safana ne, wanda aka fi sani da ɗan gaske." "To ka ji hukuncin Ubangiji. Kai ɗan wajen Binta ne ko na wajen Lami?" "A'a, ni ɗan wajen Binta ne." Dariya Hajiya Gwaggo ta yi irin tasu ta manya ɗin nan. Ta dubi Habib Usman Matawalle ta ce, "Ka ji wani lamari na Ubangiji, to shi ai ɗana ne. Baban shi da ni kakanninmu ɗaya." "Ikon Allah. To yanzu yaushe za ku wuce? Yanzu kam yamma ta yi, kada ku yi tafiya dare gari babu kyau." "Eh, sai gobe za mu wuce da wuri saboda gobe muke so mu juya insha Allah." "To Allah ya kai mu." "Amin," suka ce. A haka suka ci gaba da hira har suka saki jikinsu da Hajiya Gwaggo, domin kuwa mace ce mai barkwanci. Duk wani ƙarfinsa sai da ya ƙare sakan Kulu, don tsananin wahala jini har tsirtuwa yake yi tamkar an maka ruwa. Idonta da ke lumshe take ƙoƙarin buɗewa sabida ta tashi, amma ina, ta kasa iya buɗe shi. Ƙara ta fasa tana faɗin, "Wayyo Allah Ammi, gabana wani ya cire min shi, ban iya tashi, ki taimake ni." Ko kula ta bai yi ba, sai tsumman da boka ya bashi ya ciro ya dangwali jinin jikinta kawai ya wuce wani ɗakin. Bayan wasu mintuna kaɗan ya fito yana murmushi. Fitowarsa na tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana, numfashinta ya ɗauke. Kusa da ita ya je ya taɓa ta, ya ga sam bata numfashi. Murmushi kawai ya nufi banɗaki. Tun Ammi na ƙwalawa Kulu kira ta ji shiru, har ta kai ta ɗauki sandarta da mayafinta ta fita waje tana kiranta amma shiru. Duk wanda ta tambaya sai ya ce bai ganta ba. Har magariba ta yi duhu ya fara sai ga Safina suma dai.
Suka ce ba su ganta ba. Hankalinsu bai ƙara tashi ba sai da suka ga har 10 na dare ya wuce babu Kulu babu dalilinta. Duk wannan jajen da ake tare da Salmat ake yin sa. Tamkar za ta fashe da kuka, murya na rawa ta ce, "Safna, ba zama za mu yi ba, fita za mu yi mu bayar da sanarwa, sannan mu ma mu fita mu neme ta. Kan wannan ai ba abin zama ba ne ba." Wasu hawaye ne masu zafi suka sauka kan fuskar Safna. Ba ta taɓa jin tana ƙaunar Kulu ba irin yau. Salma ta ina za mu fara neman Kulu? Ba irin yaran nan ba ne masu rawar kai. Kulu a natse take. Ni na tabbatar sai dai idan sace ta aka yi. Amma Kulu ba za ta fita yawo ta kai wannan lokacin ba bata dawo ba. Tabbas akwai wani abu a ƙasa, amma dole yau ta sa zan kira Oga F. Na san shi kaɗai ne zai iya taimako na a wannan lokacin. Tana rufe baki bata jira amsar kowa ba, ta danna layin Oga F. Cikin kuka ta faɗa mashi abin da ke faruwa. Ya ce mata ta jira yanzu zai san abin yi. Duk abin nan da ke faruwa babu abin da mahaifinsu ke yi baya ga masifa. Duk ya ɗauki laifi ya ɗaura Ammi. Tun tana haƙurin jin sa har ta kai ta ce, "Don Allah malam, kai min shiru da wannan masifar taka, da me za mu ji? Da ɓatanta ko da masifarka? Ni har ka nuna min son Kulu bayan ka fi kowa sanin ko wace ce ita. Da Allah bana son wasu ƙananun surutai. Ni za ki gaya wa magana dan baki da mutunci, baki da tarbiyya?" Sallamar da suka ji an yi ce ta babban mutum ya sa shi yin shiru ya ga ko waye. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.